Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Bisa dukkanin alamu, shige da ficen da Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ke yi wa jam'iyyar PDP na ƙara fito da buƙatarsa a fili ta son ɗarewa kujerar shugabancin Najeriya, wacce ta samo asali sama da shekaru 18 da suka gabata. Sai dai Aminu Gurgu Mai Fulo ya ce a yanzu ne za su fara bacci da ido biyu biyo bayan ficewar Atikun daga jam'iyyar PDP, wanda suke kallo a matsayin mutumin da ya hana ruwa gudu a cikin jam'iyyar. Daga jihar Jigawa kuwa, matasan da suka yi wa jam'iyyar PDP zagon ƙasa a zaɓen 2023 sun fara kokawa tare da yin da na sanin gudunmawar da suka baiwa jam'iyyar APC na kaiwa ga matakin nasara a zaɓen kujerar gwamna. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Tun a shekarar 2007 ne, wato shekaru 18 da suka gabata, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya fara bayyana buƙatarsa ta tsayawa takarar kujerar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar AC. Hakan kuwa ya biyo bayan rikicin cikin gida da ya tilasta masa ficewa daga jam'iyyarsa ta asali, wato PDP, wacce a cikinta ne aka zaɓe shi gwamnan jihar Adamawa 1999, kafin daga bisani ya samu nasarar zama mataimakin shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. Wataƙila gane nauyinsa bayan zaɓen 2007 ne na samun kuri'u miliyan 2,637,848 ya sanya shi tunanin yin kome cikin jam'iyyar PDP a shekarar 2009. Sai dai Atikun ya fuskanci turjiya daga shugabancin jam'iyyar na ƙasa, wanda suke kallo a matsayin mutumin da ruwa ya ciyo bayan rashin samun makoma a siyasance. Ko da yake Atikun ya samu nasarar yin kome cikin jam'iyyar, amma buƙatarsa ta neman tikitin takarar shugabancin ƙasar a 2011 bata kai ga biya ba, sakamakon shan kai a hannun shugaba Goodluck Ebele Jonathan da ludayensa ke kan dawo a wancan lokaci. Da daɗi babu daɗi, haka wazirin na Adamawa ya ci gaba da zama cikin jam'iyyar PDP har zuwa lokacin kaɗawar guguwar sauyi da ya tsallake ya bar jam'iyyar PDP, tare da neman jam'iyyar APC ta 'yan maja ta sale masa tsayawa takarar shugabancin ƙasar. Buƙatar da ita ma wancan lokaci ba ta samu biya ba biyo bayan nasarar da Muhammadu Buhari ya samu a zaɓen fidda gwanin da aka gudanar a filin wasa na Teslim Balogun da ke birnin Ikon jihar Legas. Bayan samun nasarar APC a shekarar 2015 ne shi ma tun ba je ko ina ba tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya sake tsallakawa cikin jam'iyyar PDP. A shekarar 2017 kenan, wanda a karan farko jam'iyyar ta fara bashi damar tsayawa takara ƙarƙashin inuwar lema a zaɓen 2019. Ko da yake a wannan zaɓe ma ya sha kai a hannun shugaba Muhammadu Buhari da ya nemi tazarce. Duk da hakan dai Atiku bai haƙura ba, sai da ya sake tsayawa takarar kujerar shugabancin ƙasar nan a zaɓen 2023 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Wanda kuma tun daga zaɓen cikin gida da Atikun ya samu nasara akan tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, rikici ya kaure tsakanin shugabanni da jagororin jam'iyyar da har ta kai ana zargin wani tsagi da cin amanar jam'iyyar ta hanyar taimakawa jam'iyyar APC kaiwa ga matakin nasara. Wannan rikici dai shi ya kawo har zuwa wannan lokaci da tsagin na Wike da ke shan jiniyar mulki a gwamnatin jam'iyyar APC ta jagaban ke cewa suna nan zama daram cikin jam'iyyar PDP har sai sun ga abin da ya tura ya buzu naɗi a kakar zaɓen 2027 mai zuwa. Wanda kuma da alama a iya cewa sun fara samun nasara, ganin yadda a jiya Laraba Atiku Abubakar da tawagarsa suka sanya kafa suka fice daga jam'iyyar PDP a karo na uku. Ko da yake har kawo wannan lokaci da muke tsaka da haɗa wannan rahoto, Atikun bai ayyana jam'iyyar da ya tsallaka ba. Amma gabanin ɗaukar wannan mataki sai da ya jagoranci samar da jam'iyyar ƙawance ta ADC mai alamar musabaha. Tun da ya hadiman siyasar gidan wazirin na Adamawa irin su Alhaji Abubakar Kabir Babawo da ke shugabantar ƙungiyar Atiku Support Organization ke jaddada goyon bayan su kan wannan mataki na canza sheka. Cikin hujjojin da Babawan ke kafawa kuwa har da fatan su na samar da canji a 2027, tunda dai sun fahimci an riga an ce fanar da lemar.
Saboda dama mu jam'iyyar mu ai Atiku Abubakar ne, shine mai gidanmu, shine jam'iyyar mu, shine siyasar mu. To ya fita kuma ya fitar mana, kuma mu ma mun fice, mun bar waɗanda za su zauna masu haɗa kai da jam'iyyar APC domin a gallaza wa 'yan Najeriya. To mu mun fice mun bar su, ya rage ina su ko su fito ko su zauna, duk da mun san akwai waɗanda suna tare da wannan coalition da ake, kuma za su zauna a jam'iyyar, kuma za su ba wa coalition gudunmawa kamar yadda shi ma Wike ya zauna a jam'iyyar PDP kuma yake ba wa Tinubu gudunmawa. To mun tabbatar akwai manya-manyan da za su zauna a PDP domin su ƙara kassara jam'iyyar kuma su ba wa coalition gudunmawa, musamman irin su mai girma tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Sule Lamido da sauransu.
An ce waɗanda suka yi wannan haɗaka ta jam'iyyar ADC duka su ne dai a jam'iyyar PDP kuma su ne dai a jam'iyyar APC, don haka babu wani canza zani da za ta yi a 2027 da ake tunani.
A'a umma, ba haka ba ne. Shi babban mutum da magana biyu aka san shi, da daidai da ba daidai ba. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce a baya wacce take da niyya da san talaka, amma a ƙarshe kuma an samu waɗansu da suka zo suka shiga jam'iyyar suka bata. To kuma umma, sai a zauna a rababben gida a ce kuma za a kawo ci gaba? Ai ba zai yiwu ba. Ai idan mutum ya ce zai baka rigarsa, ka duba ta jikinsa. Saboda haka mai girma Alhaji Atiku Abubakar da dukkanin waɗanda suke goyon bayan shi da gwamnoni daban-daban sun fice daga jam'iyyar ne ba don wani abu, domin a haɗu a gyara abubuwan da suka damu ƙasa. Ni godiya na zo na yi wa mutanen Kano da mutanen Daura na marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya rasu, muna addu'a Allah ya ji kansa. Ai PDP ta zama kango, PDP ta zama ta Wike da Tinubu.
Ba wai ga makusantan Atiku Abubakar irin su Abubakar Babawo kaɗai ba, shi ma Ibrahim Ilyasu na Godi Bici a mataki na ƙananan hukumomi. Ya ce tuni suka amsa wannan kira a matakin mazaɓin da ke ƙaramar hukumar Bici ta hanyar dankwafar da shahadar PDP tare da yada zango a farfajiyar tsakar gidan jam'iyyar ADC.
Na zo in shaida duniya da mutanen karamar hukumar Bichi gaba ki da cewa ni Ibrahim na Godi Bichi mai gidan wanka na bar jam'iyyar PDP na tafi jam'iyyar ADC, da ni da sauran dukkan magoya bayana na mazaɓu 11, yan biyar biyar da muke da su, wakilan mazaɓu da yan goma goma da muke da su na kowace mazaɓa. A madadin su muke ga duniya cewa mun bar jam'iyyar PDP mun koma jam'iyyar ADC alheri.
Akwai wani dalili da ya sa kuka barranta kanku daga wannan jam'iyya taku ta PDP wacce ta yi ƙunshin ɗan goma a shekarun baya ta mulki Najeriya?
Gaskiya akwai dalili. Yanzu jam'iyyar PDP agent ne a cikinta, ba don muna so muka fita da jam'iyyar ba. Akwai bargurbi ake cewa wanda suka shigo jam'iyyar suke wa jam'iyyar APC aiki. Wannan dalili sai yasa magani su ba al'umma ba ne a gaban su, me za su samu shine a gaban su. Wannan dalili yasa iyayen gidan mai girma Wazirin Adamawa da jagora na mai girma Ibrahim Alamin Little da Sadiq Wali suka cewa ya kamata su bari, domin su ba komai ba ne a gaban su wanda ya wuce gina ƙasa da al'umma ƙasa. Don haka suka ce sun fita, mu ma muka ce magoya ba su muka ta zama ba, tunda ɗaki ya tashi me ya amfanin ragaya. Mu ma daga yau mun tafi jam'iyyar ADC alheri saboda ceto al'ummar Najeriya da ƙaramar hukumar Bichi. Ina so kuma amfani da wannan dama in kira dukkanin masoyana da kuma masu kishin ƙaramar hukumar Bichi da jihar Kano da Najeriya da sabar jam'iyyar APC, ba ta wata rana da za ta yi al'ummar Najeriya, su dawo jam'iyyar ADC domin samun mafita.
Yayin da matasa irin su Ibrahim Ilyasu na Godi Bici mai gidan wanka ke tunanin sun jefar da ƙwallon mangwaro sun huta da kuda. Su ko shahada'un jam'iyyar PDP a nan Kano irin su Alhaji Aminu Gurgu mai fulo. A yiriri nanaye suke yi na ganin ranar da Atikun ya tsallake ya fice daga jam'iyyar Lema, wanda suke kallo a matsayin mutumin da ya hana jam'iyyar zaman lafiya ta hanyar ƙirƙirar rigingimun da suke mata ƙawanya.
Dukkan wani ɗan jam'iyyar PDP a faɗin Najeriya, musamman mabukata takarar shugaban ƙasa ne, gwamna ne, sanata ne, majalisar tarayya ne, majalisar jiha, hatta ciyaman da kansila na jam'iyyar PDP sun kwana da farin ciki. Domin jiya mun ga Alhaji Atiku Abubakar, kamar yadda shugabancin jam'iyyar PDP ya zarge shi da kwancewa PDP zane a kasuwa, sai kurin kuɗi wanda jam'iyyar PDP bai gina ta balusa ta yi, domin duk kuɗin da Atiku Abubakar yake takama da shi, sai da aka je shaidu kwata jam'iyyar PDP aka saka mana sakata aka kulle mana gam. Ina magana kurin kuɗin? Kuma ina tabbatar ma rikicin da zai fada a jam'iyyar ADC kare ba zai ci ba, domin ga wasu sun ebe su sun maka su a kotu. Jam'iyyar ADC na a cikin wata ɗaya saboda buƙata irin tasu a ce sun yi SDP, sun yi ADA, ainihin ma ta fatali da magana AD din. Yau gashi sun shiga jam'iyyar ADC ake zargi. Kuma gwamnan Kaduna da bakin sa ya faɗa ya ce cewar wucin gadi ce, domin su harkar su buƙata. A yadda Allah ya jarabci Atiku Abubakar da son takara, da Allah ba zai cika masa burinsu ba. Amma ka ji wani wai saboda san yana son Atiku ya bashi kuɗi, a'a wai yana nema ma ya wanke Atiku domin duniya za ta yadda da ni cewar a baya wace magana ce baka gaya wa Alhaji Atiku Abubakar ba. A lokacin da muka ɗauki gammo na ɗora a kaina har koraye na tallan Alhaji Atiku Abubakar. Atiku Abubakar ba ko ban sai ban ba, kai kullum ma ca kake ai idan Tinubu ya gyara ya kaza da kaza, saboda haka za ku zo ku yi. Ina tabbatar ma ƙofa ce aka rufe yadda yake wa wasu.
So a gwamnatin Buhari bai samu ba, wai yanzu yake nema ya ɗauko Atiku. Su ɗin ne dai su ne.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, jagoran hamayya a siyasar gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Wannan hali da jam'iyyar PDP ta samu kai na zuwa ne a lokacin da ƙasar ta yi rashin tsohon shugabanta Janar Muhammad Buhari mai ritaya, wanda Allah ya rasuwa a ƙarshen makon da ya gabata. Sai dai tun bayan rasuwar tasa ne tunanin waɗansu ya karkata kan wanda zai cike giɓin da Buharin ya bari ta fuskar nagarta da tsayuwa kan gaskiyar da aka san shi a kanta. Dattijo Alhaji Gambo Abdullahi Danfas na ganin idan fa har gaskiyar ake biɗa, to babu wanda ya dace da gadon buzun baban face Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Har ma yake ganin lokaci yayi da ya kamata a ce an haɗa kai wajen setawa matasa kyakkyawar makoma, tunda dai ta tabbata dattawan tafiya suke.
Mun faɗakarwa shi ga al'ummar Annabi da 'yan siyasa da a haɗa kai, domin in ba haɗa kai ba, ba abin da ga alherin abu. Don haka muke fatan muna da yara, muna da ƙanne, muna da yayye da kamata mu nuna musu tarbiyyar da muka gada, wanda muka so mu ɗora su a kai ta ceton al'umma.
Haɗin kai da kake magana, su waye ya kamata inda suke masu faɗa aji a siyasar arewacin Najeriya ma ga misali su haɗa kai?
Su 'yan siyasa su haɗa kai, domin in ba haɗa kai ba ga abin da rashin da muke ta fama da shi kenan. Ga Alhaji Aminu Alhassan ɗan tata a 'yan kasuwa, Allah zare mana shi, ga shi a siyasa ko a soja, Allah zare mana Janar Muhammadu Buhari, ga irin su Malam Aminu Kano da muka rasa, ga irin su Dr. Muhammadu Abubakar Rimi da muka rasa. Saboda haka yanzu jigon yanzu shine Kwankwaso, domin inda aka faɗi kowa aka ce wa magajin Buhari irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To wannan ta nuna mana dama mu haɗa kai, musamman Kanawa da arewacin Najeriya. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga iyali da fadar shugaban ƙasa da fadar mai martaba sarkin Daura da mai martaba sarkin Kazaure da mai martaba sarakunan Jigawa gaba ɗaya da rashin nan da aka yi. Allah ji ƙanshi, Allah gafarta masa.
Basaraken ɗan kasuwa kenan Alhaji Gambo Abdullahi Ɗanfas da ke taka rawar siyasa a jihar Kano. Kanan da gwamnanta ke shanye ta bakin 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Alfaza zai unguwa uku, wanda ke ganin Abba ya cika gwarzo hadani da irin hidimar da yake wa Kanawa a lungu da saƙo na jihar.
Mu al'ummar karamar hukumar Taron ba abin da zamu ci Abba Kabir Yusuf. Akwai ibtila'i da ya same mu na yara da aka yi masu kisan gyalla a Makodi. Haka bawan Allah nan ya je garin, aka ɗauki gawar su, aka je can Abuja aka yi suturar su, aka binne. Sannan kuma washe gari ya zo mana ta'aziyya, wadda tun da kan National Party chairman na jam'iyyar APC zuwa local government zuwa state zuwa matsawa, babu mutumin da ya zo ya mana gaisuwa. Abba Kabir Yusuf ya zo yi wa waɗannan yaran ta goma shan alkhairi. Kowane gida aka bi su da naira miliyan 2, kuma aka kai masa kayan abinci. Kowane gida aka ba su buhu goma goma na shinkafa, katan ɗin taliya 5, katan ɗin makaroni 5, katan ɗin indomi 5, jarkan manja jarka 1, jarkan man gyaɗa jarka ɗaya. Kowane gida ba miliyan 4 aka al'ummar mazaɓar unguwa ku cikin gari muka amfana. Yasa muke kira da wannan jam'iyyar tamu ta APC, da in haka za a tafi ka da Abba 2027 jam'iyyar APC kawai dai tatsuniya muke yi. A jam'iyyar APC an da irin su Babba Babba, su kaɗai suka rage mutane, sai irin su Murtala Salangaro da aka yi shakulatin bangaro da su, irin su Zaura da aka yi shakulatin bangaro da su.
Alfazazi unguwa uku kenan, ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni. Ba za kuma mu fice daga ƙaramar hukumar Taraunin ba har sai mun leƙa taron tuntuɓa da jin ra'ayin al'ummar yankin kan siyasar M Nasir Ja'oji da kwamitin Sale Kala Kawo ya ɗauki gabarar gudanarwa. Cikin waɗanda suka gabatar da jawabai yayin ziyarar da aka kai wa dattijo Alhaji Ibrahim Boyi, har da Jazuli Sale da ke bayyana jin daɗi kan wannan tafiya.
Tun da kan 'yan jam'iyya da al'ummar gari, kowa ya sani Nasir Bala Aminu Ja'oji yana ƙoƙari wajen ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri, Allah Ubangiji ya sa ya ci gaba da jurewa, Allah kuma ya ba shi nasarori da yawa a rayuwarsa. Akwai kamar wata 2 baya mun rubuta masa ma takarda ta gudunmuwar gyaran transformer, wanda alhamdulillah waldincin sa ya zo har nan wajen mun karɓa. Wannan shine kamar dan tsaiko kawai da muka samu a mu'amalar mu da shi, wanda muna fatan shi ma mai bi muna kan layi in Allah yadda, in Allah ya sa saƙon ya je gare shi, za a zo a ba da wannan gudunmuwar. Abubuwa da yake na alheri, Ubangiji Allah ya sa ya ci gaba da yansu. Ba iya al'ummar Taronuwar kaɗai ba, duka mazaɓu 10 mu kowa yana alfahari da Nasir Bala Aminu Ja'oji. Kuma kamar yadda shi uban mu yake faɗa, Nasir Bala Aminu ɗa ne a gare shi. Muna so ku sani cewa idan ya ɗau layi a siyasance baya canjawa. Idan ya ɗau layi zai ba da gudunmuwa, zai ba da gudunmuwa, saboda ba wai lokal ɗan siyasa ba ne, kowa ya sani. Formation member ne na dawowar siyasa, fourth revolution. Duk abin da aka yi a siyasance da shi aka yi.
Daga karamar hukumar Taraunin su Jazuli Sale mu tsallaka yankin karamar hukumar Kumbotso. Karamar hukumar da ita ma barista Ismail Idris ya yi rabon tallafin kuɗi da taki ga manoman yankin. Can wajen rabon tallafin nema aka jiyo Alhaji Musa Ibrahim da ya wakilci Seyi Tinubu na tabbatar da irin alfaharin da suke wa barista na ƙoƙarin ganin ya taimaka wa na ƙasa.
Tabbas wannan wani abun alfahari ne barista Ismail da ɗaya daga cikin tallafe-tallafe da yake kawowa wannan local government na Kumbotso Sabuwa. A kowane lokaci in ya ga wani program da zai amfanar da jihar Kano da mutane na Kumbotso, ba shi da wani guri da ya wuce tabbatar da cewa wannan abun ya zo ƙasa. Farko ana fara damuna, ana ta tunanin ya za a taimaka wa mutane. Barista ya ga wannan lokaci ne na damuna, lokaci ne na noma, kuma Allah ya albarkaci wannan jiha ta Kano da noma. To ya deciding cewa ga tallafi na taki da kuɗi da kuma iri da zai zo nan gaba kaɗan ba da jimawa bayan Allah yarda. Muna roƙon ku 'yan Kumbotso, ga barista amanan Kumbotso, kuma zai kawo canji ma wannan local government Allah yarda daga jihar Kano gabaki ɗaya. Akwai alkhairai na shugaban ƙasa wanda ba za ma su irgu ba, wanda barista ni na sani yake tattaki wajen bi wajen tabbatar da cewa an kawo wannan local government. Akwai tallafi na naira 75,000 da aka fara kwanan nan, na ga barista mun je wajen tabbatar da cewa Kumbotso sama da mutum 10,000 sun.
Duka dai a wajen wannan gangami na tallafi da Alhaji Musa Ibrahim ke wannan batu, shi ma guda cikin waɗanda suke hafzi da tallafin, wato Adamu Ashafa. Ya ce ba zato ba tsammani kawai sai ya ji sunansa cikin kunshin waɗanda za su karɓi wannan tallafi.
Duk abin da baka san da shi ba aka ce ka zo, ai dole ne ka jaddada godiya ga Ubangijin da ya halicce ka, kuma ka nuna farin cikin ka a fili. Wannan ma kake tare da shi masoyinka dole zai nuna farin ciki. Wannan abu ne mai kyau, irin abin da aka rasa a baya a da sai dai mu zo kawai sai mu ga kawai an raba, sai dai an zaɓo daga can a zaɓo daga can, kuma kullum mu ne taro can, mu ne taro can. Duk wani taro da za a yi na APC a ƙaramar hukumar Kumbotso da ma jihar Kano gaba ɗaya muna ciki, za a kira mu, amma lokacin da za a ci gajiyar abin masu riga da sitati sun shigo cikin tsarin.
A dai wannan karamar hukuma ta su Adamu Ashafa, shi ma Abubakar Garba Salati ya shigo domin bayyana takaici kan irin cin amanar da ya ce wakilansu na jiha da na tarayya sun yi wa Kwankwasiya. Dalili kenan da yake ganin dole a canja.
Muna shaida wa ɗan kawu da mudan zawa ciki. Kun ci taliyar ƙarshe tunda kuka ci amanar Madugu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mu Kwankwasawan ƙaramar hukumar Kumbotso 2027 za ku gane kun ci amanar Kwankwasiya. Muna roƙon Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a tsayar mana da na mama domin shi ne gadon bayan Kwankwasiya. Bai ci amanar Kwankwasawan ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Dukkanin ƙungiyoyin Kwankwasiyar ƙaramar hukumar Kumbotso na mama ne gatansu. Haka 'yan jam'iyya da na mama suke alfahari. Saboda haka mu Kwankwasawan ƙaramar hukumar Kumbotso na mama zami, ku kuma jam'iyyar APC har yanzu ba ku yi karatun tanitsu ba, ba ku ɗauki darasi ba. Nan Manere ya shekara 12 a majalisar tarayya ya mai da Kumbotso kamfaninsa, Kwankwasiya ta kada shi. Muka kawo ɗan kawu, shi ma ɗan kawun ya ci amanar mu. Amma duk da haka APC kuka kuma ɗauko barista Ismail nan ɗan gangani, ɗan sari ne, ya zo ya yi empowerment na buge. Barista Ismail, ka sani Kumbotso ta fi ƙarfinka, ba ta 'yan gangan ba ce, kuma za mu yi wa duniya bayanin waye kai.
Abubakar Garba Salati kenan, garkuwan Kwankwasiya daga karamar hukumar Kumbotso. Can daga jihar Jigawa kuwa, Babawo Kazaure ne ya leko wannan zaure cike da takaicin irin asarar da suka tafka cikin shekaru 2 da zaɓar gwamna Umar Namadi Ɗanmodi. Dalili kenan da ya sanya Babawan ke ban haƙuri kan kiran da yawa al'umma na dangwalawa jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata.
In ba talakawan jihar Jigawa haƙuri bisa kira da muka yi, muka ce su zaɓi malam, su tabbatar da gwamnatin nan malam ya zama gwamna a jihar Jigawa, kuma suka fito suka zaɓi malam. Amma tsammanin da muka sa wa malam zai tafiyar da gwamnati da adalci, to malam ya sauka daga kan layi. In ma kuskure ne Babawo yayi, ni ban san gwamnan jihar Jigawa a Umar Namadi haka yake ba. To tunda ya sauka daga kan layi, to talakawa ku yi haƙuri kuma jira. Wannan gwamnati ce mai gajeren zango, mai zango guda ɗaya tal. Saboda haka ni ina kira ga jama'ar jihar Jigawa, wannan gwamnati tun yanzu ku fara shirye-shiryen kada ta. Kuma ina ba shi Umar Namadi, gwamnan jihar Jigawa, shawara tun yanzu ya fara har hada takardu na ne ba da mulki. Shi zango guda zai yi, ba zai taɓa ƙarawa ba.
Da izinin Allah, ai wannan gwamnatin jihar Jigawa ba gwamnati ba ce mai kishin jama'ar jihar Jigawa ba, kai ma'aikatan jihar Jigawa ma ba sa jin daɗi. Siyasar ma da ake su 'yan APC ɗin kuka suke yi, ba sa jin daɗi. Duk butulcin da aka yi a gwamnatin nan ma zan zo in feɗa biri har wutsiyarsa.
Yayin da Babawo Kazaure yake yin da na sani kan zaɓen da suka yi wa jam'iyyar APC a jihar Jigawa, su ko ahalin Kwankwasiya a nan Kano cewa suke Abba Gida Gida ya fidda su kunya. Har ma dai Imrana da Kasoye na ganin dukkanin wannan nasara ta Abba bata samu ba sai da gudunmawar hadimansa irin su kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya.
Muke so idan kun tahi zaɓe ku zaɓi gwamna ɗan asali wanda ya san mutuncin mutane. Saboda haka mai girma gwamna, mun gode, mun gode a madadin al'ummar jihar Kano, a madadin ƙungiyar Hanga Populous Abba Mai Amana ta jihar Kano. Kuma ina amfani da wannan dama ina gode wa mai girma babanmu kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, yanda yake tiritiri da al'umma, musamman kake gudanar da aiki babu bambancin jam'iyya, kowa kake jawo shi. Yau gahi ka kashe wa mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf adawa a jihar Kano.
Amma kuma daga wani ɓangaren ai wasu suna ganin gwamnatin taku ayyukan nata yayi rauni tun daga shi nan hanyoyin da take fitarwa ruwa yana toshe su, ana ta samun matsaloli a gurare daban-daban a jihar.
Ai gwamnatin jihar Kano tana ƙoƙari sosai da sosai, kuma ina amfani da wannan dama ina gaya wakilin sanda ya fita daga cikin idon kwamishinan yaɗa labarai ya rufe, musamman maimakon yan adawa ne za su dinga wata magana, kai ne nan zaka dinga yi. Saboda haka mai girma gwamna, wannan kujera ta haita ya tsaye, ya kamata a saka mata ƙararrawa domin a samu mai kishin al'umma a bahi ita, musamman kai da zaka dinga jawo gwamnati farin jini, sai dai ka dinga adawa da mai girma gwamna.
Shekarar kakar zaɓe ce take tahowa, kuna ganin wannan rigima cikin gidan ku anya za ta haifar muku da ɗa mai ido?
Ba wata rigima da muke yi, wannan wakilin sanda muke kira da mai girma gwamna ya kamata a gaggauta su talehi.
Kalaman na Imrana da Kasoye ya kawo mu ga wutar rikicin da ke tsaka da ci a dandamalin masu hidimta wa gwamnatin a kafafen yada labarai. Usman Gadaga shi ma dai ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen ganin baiken Shamsu Kura da ya zame wa tafiyar Kwankwasiya wake ɗaya ba ta gari.
Kai musu Kura, zan baka shawara akan wannan rigima da ka ɗauko ta gaira ba dalili. Kana ɗauko yaƙi wanda ba za ka iya ba. Da mun yi tsammanin abin naka akan iya na goda ya tsaya. A abin naka ba a nan ba ne ba. Kwatsam sai muka ji ka haikewa daraja da kima da muhibba ta kwamishinan yaɗa labarai da kula da harkokin cikin gida na jihar Kano, Honorable Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, wanda wannan abu ne da ba za ka iya ba. Domin ko babu komai kuma hina Wayya wakilin gwamna ne, an ɗauke shi aiki based on qualification. Saboda haka a ƙarƙashin sa kuke aiki ku ko dan 50, kai kana ma ƙarƙashin na goda, na goda gaba yake da kai, ya fi ka taimako, ya fi ka kirki.
Wasu na ganin cewa kamar suna yunƙuri ne na karɓar wani haƙƙinsu ko nemo wa kansu 'yanci, kuma ya kuke ganin kamar su sun taka lori?
Duk ba wannan bace ba, zargi mai ƙarfi iya yawo akan cewa ko da so yake kuma gidan Barau Jibrin Sanata, ko kuma ga cikin gwamnatin tamu akwai tsafin tsohon kwamishinan da aka sauke, ana zargin shi ka ɗaukar nauyinsa da wasu a nan ministry ta information din. Ku yafa kan kuruwa, domin muna nan muna binciken kwakwaf duk wanda muka kama da laifi bayan an kore shi daga aiki, tunda ku ba kwa kishin ci gaban Kano.
A matsayin ku nawa?
A matsayin mu na masu kishin gwamnatin mai girma gwamna Excellency Engineer Abba, yadda Abba yake aiki, kwamar yake ƙoƙarin kashe yan adawa ta hanyar kyautatawa, tunda aka bashi wani mukamin yan adawa mun ci lagonsu, amma kafin ya zo yan adawa sun haye mu da yake mu kuma da gwamnati, amma kai har musu Kura saboda tsabar an ba kwangila ka zo ke nema ka ci mutunci mai mutunci, haka kana cewa kana bakin ciki da mukamin da aka ba su rusukata. To wannan hasala ga mai rabo taki ce.
Ficewar Usman Gadaga ke da wuya sai ga ma'ajin ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Rabi Eme ya kasai ya shigo domin shelanta matakin da yake shirin ɗauka. Matukar shugabancin ƙungiyar bai fito ya barranta kai daga irin kalaman da Shamsu Kura ke furtawa kan mukarraban gwamnatin Kano ba.
Daga yau idan shugabannin ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ba su fito sun barranta kansu da kalamai da Shamsu Kure yake yi da kwamishinan yaɗa labarai ba, ni Rabi Emi ya kasai daga yau na ajiye wannan kujera ta ma'aji, kuma ba na tare da kalaman Shamsu Kura, domin kwamishinan ilimi wakili ne na gwamna, kuma kwamishinan ilimi ubanmu ne. Kwamishinan ilimi yana ba da gudunmawa a wannan tsari na Kwankwasiya da jihar Kano, kuma muna tare da shi dubu bisa dubu, kuma daman mu 'yan gwagwarmaya ne, kuma gwagwarmaya muka saba tun da muka taso.
To amma Rabi Eme, mai sauraro ya ce ba kamata ya ka kira jagororin ƙungiyar taku ta Kwankwasiya Media Forum ɗin a fito a zauna a samu maslaha ba, ka yi garajen ajiye mukamin ka tun da wuri?
Ai kujerar kwamishina ta fi kujerar jagora, domin shi uba ne, shi kuma wancan jagora ne a ƙungiya, shi kuma uban duk ƙungiyoyi ne da suke jihar Kano na yaɗa labarai. Amma ka fito ka dinga faɗar kalamai a kansa marasa daɗi, kuma kwamishinan nan iya ƙoƙari.
Ne nema wannan tafiya ta Kwankwasiya farin jini yana yi, kuma iya ƙoƙari yana taimakawa waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin Kwankwasiya. Saboda haka me laifinsa?
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na Rabi Eme ya kasai muke naɗe tabarmar shirin a madadin dukkanin abokan aiki da suka haɗar da Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.